Akramakallah, ina da tambaya.
Muke katanga ya kai.
Wai me yasa wasu ƙasashe suka bambanta da wasu ƙasashe haka ta ɓangaren wanda ya shafi Kamar irin juriya, haƙuri da ma wurin ƙwatar 'yanci haka da dai sauransu.
Bidiyo ma kake? Eh, ina jin ka. Ina jin ka.
Yanayin ɗabi'unsu haka.
To, gaskiya yadda ka san kowane mutum yana da kalar tashi zuciya da tashi ƙwaƙwalwa. To haka ƙasashe suke, su ma ƙasashe, kowace ƙasa tana da kalar tata zuciya. Ga su al'umma ne, amma kuma akwai wata kalar zuciya da ita suke tunani. To kuma ta ƙarƙashin tunanin nan ne duk ayyukan da za su yi da mu'amala da za su yi da junansu da ma waɗanda za su yi da wasu al'ummun suke gudanarwa. Wato kuma sai ya zamo shi wannan tunanin yana da alaƙa ta ƙud da ƙud da sana'o'in da al'umma suka gada suke yi da kuma dabbobin da suke Eh, kamar misali a ce sana'ar saƙa, ƙira, jima da ire-iren waɗannan abubuwan.
Sana'o'i na kaka da kakanni haka
To suna gadar da wasu ɗabi'u a cikin zukatan al'umma wadda da wannan ɗabi'un al'umma za ta dinga kallon abubuwa.
Za su riƙa Applying kila a cikin abun nan.
Sosai. Za ka ga wata ƙasar, to ta gefen dabbobi, tunanin da take yi irin tunanin zaki ne. Ɗabi'a su sifar zaki gare ta, zuciyarsu irin sifar zaki gare ta. Wasu kuma za ka ga kamar sayaki suke. Wasu kuma za ka gansu kamar kuraye. Wasu kuma za ka gansu kamar bareyi wajen karamci da tausayi. Wasu kamar dawaki da raƙuma. Wasu kuma za ka gansu yadda kasan irin damo ko gafiya. Wasu kaskantun ma za ka ga sun ɗauki sifar kare da alade ko gursunu ko kyarkeci. Haka dai ko waɗan to hatta cikin ƙasashen ma kuma ana iya samun al'ummu su ɗan bambanta da wasu ɗabi'u saboda mu'amala da suke yi da waɗannan dabbobin. Yanzu misali, in zan buga maka misali, ƙasar Russia babban ƙasa ce wadda faɗinta ba ƙarama, kusan ina ita ce ƙasar tafi kowace faɗi a duniya. To duk girman faɗin ƙasar Russia mai kusan al'umma miliyan 140 zuwa 150. Zuciyarsu da suke tunani da ita ta gefen sulukin rayuwarsu da ke fassara mu'amalarsu da suke ma junansu da wanda suke ma al'umma, irin zuciyar sayaki ce.
Sayaki.
Ban san ko na sa sunan shi kyau. Bear. Kuma white bear. Wato suna da irin, ko sun san suna da maƙiyi, to suna da wata kalar miskilanci da wani kalar jinkiri wajen mai da martani ma maƙiyi. Har sai idan an kai wata gaba, kamar fargajaji, har sai idan an kai wata gabar da in suka zabura kuma suka fara faɗa da maƙiyin nan, to daga nan ba za su ƙara bacci ba, ba su ƙara kwana ba, amma sai sun ga ƙarshen shi.
Kaman fargajaji kenan.
Yanzu kaga misali wannan faɗan da ake yi na Ukraine wanda ya fara 2021, ga ka'ida ya kamata tun 1990s ne Russia ta fara wannan faɗa. Tun 1990 da aka yi yarjejeniyar Warsaw, aka haɗe Germany, gabas ɗin Germany da yammacin Germany ya haɗe, aka tabbatar ma Russia cewa NATO ba za ta matsa ta yi yamma ba. Ƙasashen Turai na gabas da na tsakiya ba za su shiga NATO ba. To tun sanda suka ji Clinton ya fara maganganu a 90s cewa su fa ba ruwansu da wannan yarjejeniya, kowace ƙasa za ta iya shiga. Ya kamata su zabura su yi abin da, amma ba su yi ba. Haka shugaban ƙasar su Yeltsin ya zo, Putin ma da ya zo, da yake ɗabi'arsa ya kike tattare da al'umma, sai ya zama yana ta ƙoƙarin ya kulla alaƙa da yamma, ya yi ta ƙoƙarin ya kulla alaƙa da Bush lokacin shugaban ƙasar Amurka Bush da Tony Blair, ya yi ta wannan wahalar sai da ya shekara 8 yana bibiyar su akan su yarda da shi. Ya san maƙiyan shi ne fa, amma yana son kawai su yarda da shi a ci gaba da zama. Bayan an kwashi wurin ƙasashe 10 a wannan lokacin an zuba su cikin NATO, an kakkalla yarjejeniya da aka yi da su, amma suna nan kamar sayaki sun yi bacci ba su daga kai ba. Ranar da ya fara daga kai ya fara kallon Turai shine 2008 da ya yi jawabi a Munich. Ranar da suka fara aiki a aikace cewa sun tashi sun girgije, ine da sayaki zai tashi ya girgije ya tunkari maki shine 2014 sanda ya kama Crimea. Amma su tashi da kyau su fara faɗa shine faɗan da suka fara na Ukraine 2021, bayan shekara kusan 20 ya kamata faɗan ya fara.
Wai?
Saboda ɗabi'a su ta ne Ta sayaki da ta yi Kwakwalwarsu ta al'umma ta majmu'a.
Ta sayaki. Ta fargajaji.
To akwai wanda zaka ga kamar dawaki suke da raƙuma, irin ɗabi'ar Larabawa ta son ba su yadda ba da rashin ɗaukar ƙasƙanci a zamantakewa da kawar da kai ga wasu abubuwan da ya kamata su kula da su saboda jin cewa su ‘'yan asali ne, irin kamar dawakin su da ake cewa dokin Larabawa mai asali, da kuma da za su iya kyauta muwasati su sadaukar da dukiyarsu ga wasu ba tare da sun ji komai ba, da kuma ɗabi'ar raƙumi ta kansu yana sama, ba su kallon abubuwan da ke kusa da su ba, har wannan yana hana musu tunani, da kuma yadda suke da ɗabi'a suna fassara komai ta gefen adifa.
Suna da alfahari kenan.
To za ka ga waɗannan abubuwan duk in ka kalli Laraba, kamar Indiyawa da suke da ɗabi'an maciji ta yi musu yawa a cikin jikinsu, na komi za su kalle shi da idanun maƙiyi da gaba, maƙiyi masoyi haka Komi nasu maki masoyi.
kawai. Kai hari.
Indian subcontinent kenan. To idan ka dawo nan misali Najeriya, in ka dibi arewacin Najeriya,
No.
za ka ga mu ma akwai wasu duk kalar dabbobi da suka yi tasiri cikin ɗabi'u, musamman Bahaushe ko mu ce Hausa Fulani.
Yanzu misalin kura.
Kuma dabbobin daji oto.
Yanzu kura, ɗabi'a kura na son danniya da kaka gida, da ɗabi'a kura ta juriya game da abun da ta so, ko da ƙarya ce, ta dage ta nace sai ta yi abun, da ɗabi'an kura na kwaɗayi, da yadda suke hailing ɗin zalunci. Kai, hatta kirarin da suke ma sarakunan su, za ka ga ba da wasu ma'asir ko kuma wasu ahlak ake kiran ake ma sarakunan kirari ba, kamar irin a ce mai yawan haƙuri, mai yawan Kawaici.
kyauta.
Sai dai ana giwa, bonki, bauna, take su, murɗe su, mai takalmin ƙarhe, ne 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 ne, ire-iren waɗannan. Haka da ɗabi'a da suke ɗauka duk abun da aka musu su ɗauka na ƙasƙanci da sunan haƙuri. Alhali ba haƙuri ba ne. Ɗabi'a ce ta ninanci da ƙasƙanci irin wadda damo ke da.
Inna lillahi wa inna.
Da ɗabi'ar ɓanna da wasu al'adun na wasu al'umma, za ka ga kamar birai, kamar sayakai, kamar aladu, kamar karnuka, irin yanzu sakafar yamma, Turawa, haka za ka gansu kamar ɗabi'ar birai, ɗabi'ar. To dukkan waɗannan mafi yawanci dabbobin da al'umma suka fi kimantawa da ke kewaye da su, da suka fi sharfantawa ko kuma suka fi sha'awa, ko kuma ɗabi'un dabbobin suka fi burge su, yana sata al'umma ya shige cikinta. To mu yanzu wannan abun da ake mana na kaskanci, hatta sai ga dan fashi da bindiga ɗaya ba su su bai ba, sun tare mota biyar, sun danne mutane 50, duk sun anshe musu kuɗi, ba mai iya daga kai. Da wannan kaskancin da kidnappers ke yi, su je su yi balalata da mata da 'ya'ya da kowa gaban iyaye, kuma an ɗauka. Ɗabi'a ce ta irin wannan ɗabi'un na damo da sauransu da ya mamaye al'umma nan. To duk al'ummar da kuma ake son ta tashi ta zabura, ana rikidewa kuma a canja, ana sauya ɗabi'u, amma sai sun sarayar da waɗannan ɗabi'un, sun zubar, an sa wasu. To abun da ya sa kake ganin canji tsakanin al'ummu da al'ummu zuwa ga abin da shafi jarunta, neman yanci, neman haƙƙi, zabura, himma, azama, ko kuma kasala da kwaɗayi da lalaci da ƙazanta ma, irin yadda al'ummar Hausawa ke son ƙazanta da zama sun ƙazanta a ƙasƙance, shi ma akwai inda suka ɗebo shi. To yana da alaƙa da abubuwan da suka musu tasiri na sana'o'insu da kuma dabbobin da ke kewaye da su sosai. Akwai alaƙa da wannan. Wannan a taƙaice kenan.
Wala Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.